A Najeriya, ƙungiyar likitoci ta ƙasar NMA ta gabatar da babbar kotun tarayya da ke Abuja wani rahoto da ke nuna cewa jagoran ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu rashin lafiyar da ke fama da ita ba wadda ke yin barazana ga rayuwarsa ba ce. Kwamitin likitocin da shugaban ƙungiyar ta NMA ya kafa ya ce ya kammala binciken lafiyar da kotu ta bada umarnin a gudanar akan shugaban IPOB, inda kwamitin ya gano cewa Kanu baya ɗauke da wata lalura wadda za ta hana shi tsayawa a gaban shari'a. Ga rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
A cewar rahoton kwamitin wanda tawagar masu gabatar da ƙara ƙarƙashin jagorancin Adeboyega Awomole mai mukamin SAN suka gabatarwa kotun a ranar 13 ga watan da muke ciki na Oktoba. Ƙungiyar likitocin ta ce rashin lafiyar wadda ake tuhumar ba ta da wani haɗari ga rayuwarsa, inda ta tabbatar da cewa nan take ma zai iya fuskantar shari'a. Makonni 2 da suka gabata ne alkalin babbar kotun mai shari'a James Omotosho ya umarci ƙungiyar ta NMA da ta tantance lafiyar Kanu da kanta biyo bayan rahotannin kiwon lafiya da lauyoyinsa ke gabatarwa kotu, waɗanda ke kawo tafiyar hawainiya ga shari'ar. A baya dai lauyoyin jagoran IPOB ɗin sun sha gabatar da rahotannin likitoci da ke nuna Kanu yana fama da matsananciyar jinya wadda ba zai iya tsayawa a gaban kotu ba. Tun a shekarar 2021 ne gwamnatin tarayyar Najeriya ta gurfanar da Kanu a gaban kotu bisa wasu zarge-zarge da ke da alaƙa da ayyukan ta'addanci.
Majalisar Dattawan Najeriya ta tabbatar da Farfesa Joash Amupitan a matsayin sabon shugaban hukumar zaɓen ƙasar INEC bayan shugaban ƙasar Bola Tinubu ya sanar da naɗin shi. A karon farko jami'o'in Najeriya sun samu rinjaye a cikin adadin da aka zaɓa mafiya ƙwazo a tsakanin ƙasashen kudu da Saharar Afirka. Wannan na kunshe cikin rahoton da cibiyar da ke sanya ido kan harkokin ilimin manyan makarantu a nahiyar, wanda ya ayyana cewa Najeriya ta kere Afirka ta Kudu a matakin ilimi na manyan makarantun. Rahoton ya yi nuna cewa yadda ake samun ci gaba a jami'o'in Afirka ba waya iya ƙarin yawansu ba ne ba, har ma da inganci tare da ƙara ƙaimi a idan wato kima a idan duniya. Mata masu rajin neman ƙarin 'yan uwansu mata a mukamin siyasa da sha'anin mulki a Najeriya sun gudanar da wani gagarumin taro a Abuja a daidai lokacin da ake ci gaba da yin kira da a sama wa mata kaso na musamman a mukamin siyasa gabanin zaɓen shekarar 2027 da ke tafi. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi daga Abuja ya haɗa mana wannan rahoto.
My dear, what did I say? Run like you can never see.
Taron ya gudana ne ƙarƙashin ƙungiyar Formidable Women. Judy Shuaibu ita ce shugaban ƙungiyar.
Abin da muka yi yau, in ka duba, ba a taɓa yin irin ta ba, wanda za a haɗa matan da da gaske suna aikin da cikawa, sannan a kawo matan da suke son su yi aiki da cikawa, a kawo su gu ɗaya. Shi ya sa mu muka kawo wannan salo. Kaga an kusa lokacin zaɓe, ana shirye-shirye, ana wayannan abubuwa saboda ana neman mata da za su gane yadda ake yi. A baya ana yi ne wanda mata ba sa gane ma me ake yi, mata ba sa gane ina ake tafiya. To amma idan aka yi ana irin wannan tattaunawa, sai kaga cewa mata sun fi amfana.
Mahalarta taron irin tsohuwar ministan kuɗi Sanata Nenadi Usman ta ce lokaci yayi da ya kamata a daina shakku kan iyawar mata a duniya.
Kaga idan ana abubuwa irin wannan, za a rinka tuna shaida al'umma gaba ɗaya cewa akwai matsala, kuma kamata yake mu zo tare mu warware wannan matsalan. So mata suna da mahimmanci in nation building, dole duk abin da ya shafe su mu rinka sa shi on the front burner.
Shugaban jam'iyyar ADP Injiniya Sani Yusuf Yabagi, wanda ya halarci taron, ya bayyana cewa
Taron da ake yi yana da muhimmanci, ya zo daidai a lokacin da ake gwagwarmaya na yadda za a yi a samu kujeru ma mata daga kowane ɓangare, wato kamar a cikin National Assembly.
Taron na zuwa ne a lokacin da ake tsammanin sahalewar majalisar dokokin ƙasar kan kudirin dokar baiwa mata kaso mai tsoka na kujerun siyasa a Najeriya.
Har yanzu muna Najeriya, inda jam'iyyar adawa ta ADC ta ce sauya shekar da gwamnonin Enugu da Bayelsa suka yi zuwa jam'iyyar APC mai mulki ya fito karara da abin da ta tana gargaɗi akai na cewa shugaba Bola Tinubu na son mayar da ƙasar kan tsarin mulki na jam'iyya ɗaya. Masu gudanar da harkokin sufuri na nema a inganta lamuran tsaro akan hanyar da ke tsakanin Togo da Burkina Faso saboda kalubalen da matafiya ke fuskanta, wadda a sanadiyar hakan matafiya kan ɗauki kwanaki da dama akan hanya kafin kaiwa ga inda suka nufa a tafiyar da bata wuce ta rana ɗaya ba saboda matsalar tsaron. Daga Nijar, Muhammadu Gamaci ɗaya ne daga cikin jagororin sufuri da suka yi wannan kira, ga abin da yake cewa.
Eto gaskiya matsayinmu na ƙungiyoyin kwadago na Ma'aikata na sufuri, muna iya cewa da kama muna hamdala. Jima dai bisa hanyar nan ba mu ji inda an kace an kawo hari. Kenan tsokacin da baya mahukunta sun ɗauki matakai. Illa dai jima da ake bisa kan hanya na jira, shi dai ne muke iya cewa har yanzu ba a ciwo kan shi ba, amma idan wannan sun yi dan dama ake iya cewa muna iya cewa mun gode Allah, kuma muna gode mu na Nijar da na Mali da na Burkina, sojawan wa'anda suke rakowa motoci wa'anda sun kai to daga ko Ghana ko Cote d'Ivoire ko Benin ko Togo da suke biyowa ta hanya Burkina Faso don su zo nan a Nijar. Wannan matsala dai wadda muke kamun kwanakin baya, abun Allah ya kawo sauƙin shi, kuma muna roƙon Allah, Allah ya gwada mana ranar da wannan ta'addanci muka ciwo kan shi.
Muhammadu Gamaci kenan daga Jamhuriyar Nijar. Yayin da ake dakon sakamakon zaɓen da aka gudanar ranar Lahadin da ta gabata a ƙasar Kamaru, bayanai sun ce an gudanar da zanga-zanga har ma da ƙona kadarorin gwamnati a wasu sassa na ƙasar. To sai dai mahukuntan ƙasar ta Kamaru sun yi gargaɗi ga waɗanda ke ƙoƙarin tayar da fitina gabanin fitar da sakamakon wannan zaɓe. Kamar dai da za a ji a wannan rahoto da wakilinmu Wada Alhaji ya aiko mana daga birnin Yawunde.
Zanga-zangar adawa da magudin zaɓe ta ɓarke a birnin Can da ke cikin Menuwa, yankin arewa maso yamma na ƙasar Kamaru. Kwanaki 3 bayan rufe zaɓen shugaban ƙasa, ana ta tada jijiyan wuya a birane da garuruwa da dama.